Sai ahalari ko? An askari kan asirana askari ne ko? To ina ne za a tashi?
وين زمن
To a cikin babu tayammum ko faslo.
Na'am.
To wayar Bismillahir rahmanir rahim wayar zamul adima dalabu, wanda ya rasa ruwa, wanda bai da ruwa wakacin sallah yanzu yana buƙatar yi alwala, ya zame masa wajibi ya nemi ruwa, wajibi ne ya nemi ruwan, amma fa a ina ne?
Adama.
Idan aka ce wajibi sai ya nemi ruwa, illam ya tayakkanil adama, inda bai sakankance cewa ko ya nema ba zai samu ba, amma idan ya tabbatar duk nemansa ba zai samu ruwan ba, to a sannan ba a buƙatar ma sai ya nema ya taimama, sai ya taimama sa kawai kai tsaye ya sallah.
Aw yakun ala masafatin tashqu ala mislihi.
Ko kuma ya zamo ya san inda ruwan yake, amma tsakaninsu da ruwan ya kai mil 10, shi kuma an za a ce ya taka ya kai tafiyar mil 10 da ƙafa ba zai iya ba, ko in yi zai ji jiki. To irin wannan sai ya ƙyale zuwa inda ruwan yake, balle a ce sai ya ɗiba ya alwala, a'a ya tsaya inda yake ya taimama ya sallah.
Aw yakhafu
Ko kuma inda ya zama yana jin tsoron halakar rai, in ya je kamar a wajen zai gamu da kura ko zaki ko maciji zai sare shi ya mutu, ga ruwan, amma in ya je ɗiban ruwan nan to ba mamaki zai saka halaka. To a wannan halin sai ya haƙura da zuwa ɗebo ruwan, ya taimama sai ya sallah ya tsira da ransa. Ko zama a ‘yan fashi ne, in ya je za su halaka shi.
Aw malin.
Ko dukiya, to in ya je za a ƙwace dukiyarsa, ko kuma nan inda yake yana tare da dukiyarsa, matuƙar yana wajen dukiyar ba wanda zai zo ya ce zai taɓa dukiyar, shi ko dukiyar nan ba za ta iya ɗauke ta ba, ga inda ruwan yake can, in ya ƙyale dukiyar ya tafi ɗebo ruwan to za a ɗauke dukiyar nan tasa, to shi ma sai ya tsaya gindin dukiyarsa ya taimama ya sallah.
Wa yatlubu al-musafir min rufqatihi.
Idan matafiyi ne ya rasa ruwan da zai alwala, sai ya zama ba shi kaɗai yake tafiyar ba, yana tafiya ne a cikin ayari, akwai abokan tafiya, to lalle ne ya nema daga abokan tafiyarsa. Wato nan shi a nan ya kawo cewa zai kawo da zai nema daga abokan tafiyarsa, amma kamar mai mutasar shi ya yi tafsiri a wajen ko ya ce idan abokan tafiyar nasa 'yan kaɗan ne to lalle ya tambayi kowa a cikinsu. Idan kuma abokan tafiyar masu yawa ne, to abin da yake wajibi ya tambayi na kusa da shi ko aw haulahu min kasiratin. Kuma ya ce inda aka ce ya tambaye su inda yake bai san za su hana shi ba, amma in ya tabbatar ko su ba da shi ya tambaya ba za su ba shi ba, to sai ya ƙyale, ba ma zai tambaye su ba, tunda magana amfaninta ta yi fa'ida. Idan amma me amfanin magana a yi ta inda ba za ta yi fa'ida ba? To
Wa yalzamu shira'uhu.
Wajibi ne wanda ya rasa ruwan da zai alwala da shi, ko ya rasa ruwan da zai wanka da shi, wankan da ya kama shi, to wajibi ne ya siyi ruwan in ya zamo babu sai na siyarwa. To ya zamo sai dai ya siya, to wajibi ne ya sayi ruwan, amma fa
bima la yujhibu bi malihi.
Da abin da ba zai tafi da dukiyarsa ba. Amma idan ya zamo a shi ɗin nan yana buƙata a ce kullum sai ya kashe 300 masala, yanzu kuma tsakaninsu da garinsu tafiyar kamar kwana 10 ne, shi kuma gashi yan 3,000 ce a aljihunsa, aka ce to ruwan alwala sai dai ya ba da 100 a bashi. Yanzu ya ba da 100 aka bashi, ai ya rage, dama kuɗin nasa sun zamo me ake cewa daidai da buƙatar tasa ko kullum yana buƙatar 300 a kwana 10 3,000, gashi dama kuɗin nasa 3,000 ne. To a wannan halin ba a ce sai ruwan ba, sai ya taimama ya yi sallah. Amma ya zamo a ga kuɗi tare da shi, yana da 100,000, kuma kullum ƙarƙari ya kashe 500, kuma tsakaninsu da garinsu bai huce kwana 10 ba, kaga ana ganin ƙarƙari ya kashe 50,000, to ai ga wata 50,000 a hannunsa. To wannan aka ce sai ya ba da 50 ko ya ba da 100 za a bashi ruwan da zai alwala ko ya wanka, ya zame masa wajibi ya ba da kuɗin ya karɓa.
وقبوله.
Haka nan wajibi ne ya karɓi kyautarsa. In aka ba shi kyautar ruwan da zai alwala, to wajibi ne ya karɓa.
لا قبول ثمنه.
La qabulu maɗufi ne kan fa'ili.
نعم.
Wa qabuluhu wanda yake maɗufi ne kan shira'uhu, shira'u da yake fa'ili.
نعم.
La qabulu samani, karɓar kuɗin ba wajibi ba ne a kansa. Idan sai ruwan siyarwa, shi kuma bai da kuɗin da zai siya, sai wani ya ce to bari an baka kuɗin ka siya, to wannan ba a ce masa dole ya karɓa ba, saboda akwai ƙarfin a yi masa gori a nan gaba.
نعم.
A nan gaba a iya cewa yo kai da kuɗin ruwan alwala ma ya gagare ka sai ni na baka. Shi yasa ya iya cewa shi ba zai karɓa ba, sai ya ce ba ma yi sallah. In ya bari ya makarɓa kuɗin ya ce ba ma yi sallah, shi kenan sallarsa ta yi.
نعم. وأكمله بضربتين.
Mafi cikar taimama da sabin ƙasa biyu, sabin ƙasa na farko wanda farilla ne, sabin ƙasa na biyu wanda yake sunna ne.
يؤم وجهه.
Wajibi ne a wajen taimama ya gama fuskarsa gaba ɗaya da shafa.
ويراعي الوترة.
Ya kiyaye a kan zozon hanci, nan hancinsa wajen shafar, saboda nan ga kwari nan ma ga kwari, to ya tsaya ya kula da cewa ya shafa. Ba cewa aka yi maimaita shafar ba, amma dai ya tabbata shafa ɗaya ya musu.
وحجاج.
Wai jajal ainihin, haka nan ya kiyaye kwarin idanu, nan ido ya yi kwari, aka to haka kawai aka huce ya zama kwarin idon ba a shafa ba, shi yasa in ya zo ya tsaya nan ya shafa sosai kafin ya huce.
نعم. وموضع الأنفقة.
Da kuma gurin gashin baki, gashin da yake ƙarƙashin leɓe na ƙasa, to ya kula da shafarsa, domin shi ba kan zamo kwari.
إن لم يكن عليه شعر.
Idan dai ba gashi a kansa, akwai gashi a kansa in ya shafa a saman gashin ya wadatar.
ويديه إلى المرفقين.
Ya gama hannayensa da shafa zuwa gwiwar hannu. A taimama a shafa hannaye gaba ɗaya haƙi zuwa gwiwar hannu.
على المنصوص.
Bisa zancen da shi ne abin bayyanawa a masaba, shi ne ya fi shuhura. Akwai ƙauli da cewa a'a, a shafar ma a tsaya iyaka ku'u.
Yanzu wa khatamahu.
An yi gama a masaba cewa shafa zuwa ku'un shine farilla.
Na'am.
Shafa daga ku'u zuwa mirfaƙi wannan sunna ne.
Na'am.
A sunna.
Na'am.
Yanzu hatamahu, wajibi wanda zai taimama in akwai zobe a hannunsa ya cire zoben.
Wa yukhallil.
Idan bai tuɓe ba to taimama tasa bata wadatar ba.
Na'am. Wa yukhallilu asabi'ahu.
Hakanan wajibi ne wanda zai taimama ya tsatsefe yatsun hannunsa.
Wa ajaza Ibn Qasim ila al-ku'aini.
Ibn Qasim, ɗaya daga cikin gaggan almajiran Imam Malik, ya ba da damar a yi taimama zuwa ku'u inda ɗazu aka faɗa. Ya ce aka taimama ma iyaka nan ya wadatar.
Yanwi bi isbat salati.
Ita taimama, wanda zai taimama niyyar halatta sallah da taimama, yana yin taimama ne don a sami damar yin sallah.
La rafa al-hadath.
Ba ita taimama ba ta ɗauke kari. Mutum in dai yana da kari bai alwala ba, wanda alwala ta kama, to ko zai shekara 100 yana taimama, wannan taimama ba ta ɗauke masa karin ba, amma dai ta ba shi damar yi sallah.
Al-asghar wal akbar sawa'un.
Da kari ƙarami da kari babba duk ɗaya ne, taimama ba ta ɗauke su. Rashin alwala ko rashin wanka, taimama duk ba ta ɗauke su, amma akan yi taimama don a sami damar yin abin da wato samuwarsu ya hana.
Wala yajuzu qabla dukhul salati.
Wakatin salati.
Waqt salati.
A taimama ba ta wadatarwa idan aka yi ta kafin a ce wakacin sallah ya yi. Wajibi wanda zai taimama sai wakacin sallah ya yi, domin sharaɗinsa a ce ya sadu da sallah.
Yatayammamu al-ya'isu awwalahu.
Shi yasa ko da ma wakacin sallar ya yi, in ya taimama bai yi sallah da wuri ba aka daɗe, to wannan taimama ta ɓaci, sai ya sake wata. Ya taimamu ya isu awwalahu, wanda yake ya fidda rai daga samun ruwa ko ya fidda rai daga samun damar yin amfani da ruwa, to shi ya iya yin taimama ya sallah tun a farkon wakaci. Tun a farkon wakaci, tun da dai ko ya jinkirta ma me zai tsinta da jinkirtawar tasa.
Waraji akhirahu.
Wanda yake sa ran samun ruwa ko ba ya yi taimama farkon wakaci ba, Ba taimama ma tsakiyar wakaci ba, sai ya ci gaba da aiki da ƙaunarsa ta cewa zai samu ruwa, sai in ƙarshen wakaci ya zo ya zama bai samu wanda zai alwala ba, to ya taimama a sannan ya sallah.
والمتردد وسطه.
Wanda yake kai kawo kuwa, wani tunanin yana nuna masa zai kai ga ruwan ko zai samu ruwan, wani tunanin kuwa yana nuna masa ba zai kai ba, to shi wannan sai ya bari sai tsakiyar wakaci ya taimama. Nan da ana nufin wakaci wanda yake muhutari ba larure ba.
نعم. ووجود الماء.
Idan aka samu ruwa, wanda ya taimama zai sallah, to ka ya gama taimama, kafin ya fara sallah sai ga ruwa. Ya yi taimama ne don rashin ruwa.
نعم. قبل الشروع.
Kafin a ce ya haɗa cikin sallah, ya ɓata taimama, wannan taimama ta warware, dole ya alwala.
يبطله. وفي أثنائها.
Idan ko yana cikin sallah sai ya yi taimama don ba ruwa, yana cikin sallah sai ga ruwa ya zo.
أو بعد الفراغ منها.
Ko sai bayan ma da ya gama daga sallar sai ga ruwa ya zo.
لا يلزمه إعادته.
A wannan sallar ta isan masa, ba za a ce sai ya sake ba.
إلا من نسيه في رحله.
In ka ga wanda za a ce sai ya sake sallah, sai mutumin da yake akwai ruwa a kayansa, amma sai Allah ya mantar da shi lokacin sallah ya ina ruwa babu, ya manta da wanda ke cikin kayan nasa. To sai bayan ya fara sallah sai ya tuna akwai ruwa ai a kayansa, to wannan sallah tasa ta ɓaci, wajibi ya yanke wannan sallar ya alwala ya faru wata sallar.
نعم.
Ko kuma bayan ya gama ma daga sallar sai ya tuna ashe akwai ruwa a kayansa, to wannan sallar tasa ta ɓaci, wajibi ya alwala ya sake sallar.
ولا يجمع فريضتين.
Wala ya jima'u, wala ya jima'u da fatariya ɗin. Shi mukallafi baya tara sallar farilla biyu da taimama ɗaya, ko da wanda sun haɗa wakaci kamar azahar da la'asar, ba ta yiwu a ce a taimama ɗaya don a yi azahar da la'asar gaba ɗaya ba.
بتيمم واحد. نعم.
Haka nan ba ta yiwu a ce a taimama ɗaya don a yi magarba da isha gaba ɗaya ba, ballantana kamar asuba da azahar wanda daman su ba su haɗa wakaci ba, ko isha da asuba wanda ba su haɗa wakaci ba.
بخلاف النوافل.
Saɓanin na fulfili fi fauri, idan zai yi sunan take, idan zai yi sunan take ya taimama don ya sallah ta farilla, to ya iya yin sallah ta nafila bayan ya gama farillar, amma fa ya yi ta da gaggawa.
في فور. أو تابعة للفرد.
Ko kuma wadda take mai bi ga farilla, kamar irin nafilfilin da ake bayan azahar ko bayan kafin la'asar, to duk wannan a iya yi.
وفي الفوائد قولان.
Akwai zantutuka biyu a game da sallolin da suka tsere wa mutum. Sallolin da rama su za a yi ba masu wakaci ba, to a iya yin su da taimama ɗaya ko kowace sai an mata taimama. Yadda dai mai risala ya faɗa wa ƙarru ya amma malikin fi man zakara salawatin anna alahu an yusalliyaha bi tayammumin wahid.
ومن أدم الماء والسعيد.
Wanda ya rasa ruwa, ya rasa kuma gurin da zai taimama a kai,
حتى خرج الوقت الضروري.
har ya kai wakaci laruri zai fita gare shi.
فالمنصوص سقوطها.
Abinda aka bayyana daga Imamu Malik, Allah ƙara yadda a gare shi, shine cewa sallar ta sare gare shi, ba zai sallar a yanzu ba alwala ba taimama ba, kuma nan gaba bayan fitar wakacin ko ya samu ruwa ko ya samu wajen da zai taimama, to sallar nan dai bata zama wajiba a kansa ba, ba a buƙatar sa sai yayi, saboda Allah ya faɗa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gashi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawarra.
وعن ابن القاسم يصلي ويقضي.
Amma ɗan Ƙasim, babban almajiri na Imam Malik, ya ce a'a, yi sallar haka ba alwalar ba taimama, in ya so kuma ya rama daga baya in ya samu ruwa, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ma bainal muslimi wal kafir tarku salati.
وقال أشهب يقضي.
Malam Ashabu ya ce la ya ƙari, zai sallar ba sai ya rama ba, ya sallar haka ba sai ya rama ba, saboda Allah ya ce fataqullaha mastata'tu.
نعم.
Ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa idza martum shay'in fatu minhu masadatu. Ina umarce ku da abu, to ku zo da wanda kuke da iko a ciki. To shi ko a nan bai da ikon alwala, bai da ikon taimama, amma yana da ikon yin sallah, ba sai ya sallar ba.
وقال أسبوع لا يصلي
Mala so ko ya ce ba ya yi sallah ba har sai ya samu ko dai ruwan ko wajen da zai taimama. Tunda wanda ake bi bashi ma an ce wa in kana zo usratin fa nazratun la maisura. Wanda ake bi bashi ai saurara sai ya samu dama. To shi ba da bai sallar ba ka bara masa bashin sallar ne. A saurara masa sai ya samu dama, shine ya samu wanda zai alwala ko ya samu ƙasar da zai taimama a kai. Shine wato can mai mota ce wata sukuru salatu wa qara'uha li adami ma'in wa dahuri. Wa tasqulu salatu wa qara'uha wa tasqulu salatu wa qara'uha li adami ma'in wa sa'id. Wanda wani malami ya waƙe wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yukaina masaba yusalli wa yaqri aksa ma qala malik wa asbahu yaqri wal ada'u li ashaba. Wa man lam yajid ma'an, wanda bai samu ruwa ba, wala mutayammama, bai samu wurin da zai taimama ba, fa arba'atul aqwali yukaina masaba. Akwai zatuka guda huɗu da aka hakaito a masaba. Yusalli wa yaqri, kauli na farko shine na ɗan ƙasa, cewa yi sallar haka ba alwala ba taimama, in ya so daga baya ya rama. Asma qala malik, akasin abin da Imam Malik ya faɗa shine kauli na biyu, cewa ba zai sallar ba, ba kuma zai rama ba. Wa asbabu ya kare malam zo bai ce ba ya yi sallar haka ba, amma ya bari ya rama daga baya in ya samu ruwa ko gurin taimama. Wal qara'u wal ada'u li ashaba, malam ashabu ko ya ce ya ba da sallar haka kuma in ya so ba sai ya rama ba, sai ya sallar ba alwalar ba taimama, kuma daga baya ba a ce sai ya rama ba. To alhamdulillah, Allah ya amfana da na.
Akarmakallah.
Mai taimama da aka yi masa izini bayan farilla ya yi nafila da gaggawa. To abin da aka shar'anta na tafi da ayatul kursi
Sai ya bari sai ya yi taimama, sai ya bari sai ya yi nafila, ya bari sai ya yi nafila sannan ya yi.
To na.
To na ga wani mai tambaya na.
Ya kalla ce a wannan a wannan zantukan guda huɗu.
Eh.
Na ce kamar malamai na daga baya wani suka farar jihawa a ciki?
A'a, na Imam Malik ɗin.
Na'am.
Yawa, a nan na Imam Malik, inda malaman masara ne sun farin jaya da na shi Imam Malik.
Na'am.
Amma malamai da yawa na duniya wanda kamar ba wai aka masabar Imam Malik suke ba, ku barin su da kowace masaba, sun farin jayar da maganar shi a shab.
Na'am. Na'am.
Yawa, cewa abu wanda aka umarni da shi in ya zamo ko da ake abu kaza sharaɗi ne a ciki, amma ya zamo sharaɗin ba zai samu ba, to ai wannan bai hana a ce a kawo mashuruɗin ba, domin shi ma yana da ma'ana tasa.
Na'am. Na'am.
Yawa, sallar nan ko tana da ma'ana tasa.
Na'am.
To sai menene tambaya? To alhamdulillah, to Allah ya taimaka. Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.